Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Khadija. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan ta sayar da kayan ɗakin nan, ko da Iro ya zo ya ga ɗakin babu kaya babu komai. Bai ce mata uffam ba, sannan ta mayar da su Farida suka koma suna zama a ciki. Gidan Alhaji Yakubu, Hajiya Amina ta yi sallama lokacin da suka isa ƙofar falon, ita da Khadija aka amsa mata daga ciki. Sannan ta buɗe musu ƙofar suka shiga. Suna shiga Dija ta samu wuri a ƙasa don ta zauna, har za ta zauna ta ji an daka mata wata uwar tsawa sai da ta firgita. Ke aljana, mene hakan? Za ki shafa wa tiles ɗinmu datti. Ihsan da ke wannan magana ta juya ta kalli inda Momin ke zaune ta ce, "Dan Allah ji, dan Allah jita sai ka ce mahaukaciya." Momin su waye wa'annan ɗin? Ihsan fa ƙawarki ce fa. ‘Yar me kina nufin haka zaki ɗauke ta? Ki dube ta please. Mom, ta fita, gaskiya ina jin amai. Sai ta tashi ta yi da gudu ta haura upstairs daidai lokacin da Muhsin ya shigo falon da murna. Hannunsa ɗauke da wasu papers yana cewa, "Momi na, kin ga result ɗina ya fito." Carab ya tsaya yana faɗin, "Wayyo momi, aljana a falonki." Dija na jin haka ta matsa kusa da momin Ihsan tana cewa, "Hajiya, taɓa jikina ki ji. Wallahi ni ba aljana ba ce, mutum ce." Tana rufe baki ta ji saukar mari tas tas har guda biyu a fuskarta. "Ke har kin isa ki taɓa min momi da wannan ƙazamin hannun naki?" In ji Muhsin. Momin na jin haka ta ce, "Come on my son, cool your mind. Shara kawai za ta dinga yi kuma a boys quarters za ta zauna. Kai ma ka san ba zan ajiye irin ta a nan ba, jibe ta fa, daga ganin ta ka san tana ɗauke da ciwon yunwa." Haba momi, why? Wai ma daga ina kika samo wannan yarinyar? Hajiya Amina wadda duk jikinta sai ɓari yake tana tsoro kar ta rasa ɗan alkhairin da za ta samu. Tana rawar murya ta ce, "Ki yi haƙuri uwar ɗakina, taimakon ta zaki in ya so sai ki gyara ta, ba ta da matsala. Za ki ji daɗin zama da ita." Auho to. Babu komai, bari na baki kuɗinki. Bari in baki kuɗinki ko da farko ne, amma daga baya Jummai mai wanki za ta nuna mata komai na aikin da za ta yi. Muhsin ya ja tsaki sannan ya fita ya banko ƙofa yana masifa. Wallahi yarinyar nan sai ta bar gidan nan. Yarinya kamar aljana. Ita kuwa Hajiya Amina tana karkarwa ta sa hannu ta karɓi kuɗin ta ce, "To shikenan Hajiya, godiya nake. Allah ya bar zumunci." Momi ta ce amin sannan ta ƙwala wa Jummai mai aiki kira. Tana zuwa ta nuna mata Dija ta ce ta shiga da ita. Duk ta nuna mata komai, sabuwar mai aiki ce. Sannan Momi suka yi sallama da Hajiya Amina ta tashi ta hau sama. Hajiya Amina na ganin Momi ta haura sama ta kalli Dija wadda ke ta sharar hawaye ta ce, "Dalla can, menene na kuka haka? Ki kwantar da hankalinki ki yi biyayya daga ɗan wannan dukan, shi ba yayanki ba ne dan ya mare ki ne? Ni kin ga tafiyata, idan kin ga dama ki kwantar da kanki ki ci arziki. Ba ki ci arziki a banza." Ta buɗe ƙofa ta yi tafiyar ta. Jummai ta kama hannun Dija tana ba ta haƙuri suka wuce don ta nuna mata masaukinta da kuma irin aikin da za ta yi. Wani ɗan madaidaicin ɗaki suka ya kai ta kai ta, sai kalle-kalle Dija take yi. Ya haɗu iya haɗuwa. Ta dubi Jummai ta ce, "Inna, wannan ɗakin ai na Hajiya ce, ki zo mu fita kar ta kama mu." Haba ‘yan mata, ai ko ni nan na fi ƙarfin ɗakin nan bari Hajiya. Kin ga nan za ki ajiye kayanki, ki zo mu je ki ga toilet. Suka shiga ta kunna mata shower ta ce, "Idan za ki wanka sai ki danna wannan blue ɗin, idan kuma ruwan zafi kike so sai ki danna red ɗin nan." La na gane, to ai ban ga gurin yin bayan gida ba. Gashi nan, idan kin yi sai ki danna wannan zai tafi. Dije na jin abin da Jummai ta ce ta matso kusa da shi tana taɓawa. Daga ɗaga murfin ta ta ga gan shi fes da shi fari. "Inna, wannan ai kula ce, kin ga fa har da murfinsa, amma ki ce na yi tuta a ciki, to ta ya ma zan yi? Ai sai ya lalace." Ke ki daina saka hannu, kin ga yadda zaki zama zaki a kai haka. Wani Dija, wayyo daɗi to. Inna, ɗan fita na gwada zama na ga ko tutun zai zo. Ai ko a ƙauye ba haka ba ne, to ki sauri dan lokacin haɗuwa ta yi. To yanzun kuwa. Guda biyu kawai zan yi. Dija na gama tutunta ta tsaftace jikinta ta je ta buɗe ƙofar toilet ɗin sai ta kasa.
Ta murda ƙofar ya ƙi buɗuwa, ta ja ta koma gefe ta zauna a cikin banɗakin. Zaman ta ke da wuya bacci ya ɗauke tare da gyara kwanciya. Ita ta ji daɗin bacci. Jummai kuwa da ke waje tana ta jiranta. Hon na ƙarar mota ta ji alamu an shigo gidan. Firgigit ta tashi ta nufi toilet ɗin, ta saka hannu ta buɗe. Tana shiga, baki ta riƙe tana kallon Dije, wadda take ta sharar barcinta. Ƙarasawa ta inda take ta yi mata tafi a ƙafarta. Ta ɗan bubbuga ƙafarta sannan ta ce, ke wace irin shashasha ce ne don Allah? Tashi, wai ya ma sunanki ne? Dija tashi ta cikin magagin bacci ta kalli Jummai ta ce, sunana Dija. Jummai ta kalle ta ce, oh, ji wannan abin haushi, to tashi mu tafi, Alhaji ya dawo, gaba ɗayan mu yanzu za mu haɗu a cikin falo. Dija na jin hakan zumbur ta miƙe tsaye tana susa kai. Jummai ta kamo hannunta ta riƙe suka wuce zuwa falo. Kowa ya hallara a falon ana zazzaune. Alhaji Yakubu yana saman kujera da Hajiya Muhsin da Ihsan su ma haka. Ihsan sai danne danne wayarta take yi tana ta gyatsine gyatsine ita kaɗai. Dija ta tsuguna har ƙasa ta ce, Abba, ina wuni? Abba cikin fara'a ya kalli Dija ya ce, lafiya ƙalau, da fatan kin zo lafiya. Dan Hajiya ta yi min bayanin zuwanki. Dija ta sunkuyar da kai ƙasa cikin murmushi ta ce, lafiya ƙalau Abba, ya aiki? Alhamdulillah, ya sunanki? In ji Abba. Dija ta ɗago ta kalle shi ta ce, sunana Dija. Abba ya ce, masha Allah, Khadija kenan ko? Yana maganar fuskarsa ɗauke da murmushi, ita ma murmushi take yi ta ce, i, amma Dija ake kira na a ƙauyenmu. Abba ya ce, na kashe Dija, daga yau a dinga kiranki da Khadija, kin ji? Sosa kai ta shiga yi, sannan ta ce, na gode Abba. Gyaran murya ya gabatar da Khadija sannan ya tashi ya wuce ɗakinsa. Ihsan ta dubi Momi ta ce, ni zan kwanta Momi, amma ɗakina yana buƙatar shara. Momi ta ce, to bara Dija ta je ta share miki. Dama yana ɗaya daga cikin aikinta. Dija, tashi ki je ta nuna miki ɗakin da za ki share mata kuma ki yi duk abin da ta saka ki, kin ji? Dija ta gyaɗa kai ta ce, to Momi, insha Allah. Momi ta ce, yawwa ya albarka, tashi ku je. Ihsan ta kalla mata rara sannan ta tashi ta nufi ɗakin nata. Dija na biye da ita a baya har suka isa ɗakin nata. Suna zuwa Ihsan ta buɗe suka shiga. Dija dai sakin baki tai tana kallon ɗakin domin kuwa ya gama tsaruwa kamar ba za a mutu ba. Kayan more rayuwa babu wanda babu a ciki. Kuma daga gani babu wata dauɗa a cikin ɗakin sharrin Ihsan ita dole sai ta bawa Dija wahala. Ihsan ta daka wa Dija tsawa, dalla can menene banza jaka, kin wani saki hanci da baki kina kalle min ɗaki. Maza ki wuce ki fara sharar ko sai na zo na maske ki. Dija cikin firgici ta zumbur ta wuce ta fara gyaran ɗakin nan. Ihsan bata ƙyale ta ba har toilet sai da ta wanke mata sannan ta sallame ta. Dija na fitowa daga ɗakin Ihsan tana ta sauri don gaba ɗaya ta jiƙe jikinta da ta wanke toilet ɗin, sauri kawai take yi ta je ta sauya kayan jikin nata. Ko gabanta ba ta gani tana ta tsallake matattakalar, sanyi yana ratsa ta. Tana cikin wannan yanayi sai ji ta sun ci karo da mutum. Haka suka yi ta gangarowa daga bayan nan daga benen nan har ƙasa. Muhsin ne ya faɗi, Dija ta faɗa kan ƙirjinsa da wani ya wani haɗe rai cikin ɓacin rai ya wance kalar da ita. Ta bugu da jikin bango ya tashi. Ya fara share jikinsa ya kamo Dija. Mari ya gaura mata ya shiga nuna ta da yatsa yana faɗin, ke wace irin mahaukaciya ce, ba kya gani ko? Muddin ina ganin ki cikin falon nan sai na karya miki ƙafa. Ƙazama.
Ci dalla sarkin tausayi. A hankali zan koyar da ita komai. Ka gane ai. Dukkaninsu suka kwashe da wata iriyar dariya ta shaƙiyanci. Sannan Mus'ab ya sake cewa, to ni sai an jima Musti. Dan gida zan koma amma wallahi na fasa tafiya, komawa zan yi wurinta a sallame mu tare. Ya kwashe da dariya, Musi shi ma ya kwashe da dariya. Sannan ya ce, kai abokina, Allah ya shirye ka wallahi har ka fi ni maita akan mata. To sai an jima dai, ka ce ina yi mata sannu da jiki. Mus'ab ya dariya ya ce, okay, za ta ji, bye. Sannan ya kashe wayar ya juya ya koma ɗakin da Khadija take. Ɓangaren Khadija kuwa Mus'ab na fita ta kalli Jummala ta ce, amma wannan ma yayin Ihsan ne ko? Jummala ta ce, i Mus'ab ba, ai Ihsan shi take bi daga shi sai ita. Dija ta ɗan taɓe baki don ita gaskiya bai kwanta mata ba tunda ta ga yana ta binta da wani shu'umin kallo. Sannan ta kalli Jummala ta ce, Allah sarki, na ga kama ai.
Sannan ta tashi, Jummala ta taimaka mata. Ta shiga banɗaki ta gyara jikinta, ta dawo ta zauna don ta sha tea ɗin da su Jummala ta kawo mata. Domin kuwa yunwa take ji. Tana zama sai ga Mus'ab ya yi sallama ya dawo. Yana shigowa suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi. Ta sunkuyar da kanta, sannan ya ƙaraso inda take, ya zauna gefen gadon ya ce, "Sannu Kadi, kin ji? Kin ga na dawo ko? Na fasa tafiya gida, zan kwana ni ma a nan. Idan Allah ya kai mu gobe aka sallame ki, sai mu tafi tare. Dan har ga Allah kina bani tausayi. Ko na koma gida, tunanin halin da kike ciki zan ta yi." Khadija kai a sunkuye ta ce, "Ai da ka bar shi ma na ji sauƙi. Yanzu ma tea zan sha, kuma ga Jummala ma nan, ai ta isa, yanzu ma ita ta taimaka na shiga bayi." No, kin ga nai niyya ba zan bar shi ba, dan har na sanarwa Momi ma ina nan. Sai da safe zan koma gida. Khadija dai shiru tai, bata sake cewa komai ba. Mus'ab ya murmushi, sannan ya tashi ya ɗauki kwaf ya haɗa mata tea ɗin ya miƙa mata. Dija ta sa hannu ta karɓa, Jummala kuwa na daga gefe can kan tabarma tana jan carbi. Ta juyar da bayanta. "Kadi, ki sha tea ɗin mana. Kin karɓa kin saka a gaba kina ta kallo sai ya huce." Bata kalle shi ba ta ce, "To zan sha, jira nake yi ya ɗan sha iska." Mus'ab ya kalle ta ya murmushi, sannan ya ce, "Yauwa, ai gara ki sha, kuma ina so da ke kar ki kuma damuwa akan abin da aka yi miki a gida. Duk wanda yake baki wahala ko yake takura miki a gida, zan hana shi, kin ji Kadi na? Yanzu sha tea ɗinki ki kwanta ki huta."
Ta gyaɗa masa kai sannan ta ce, "Na gode," sannan ta sha tea ɗin. Hannunsa ya sa a bayanta ya riƙe ta. Washe gari da safe Dr. Rukayya na zuwa ta duba jikin Khadija, sannan ta ba su sallama. Haka Jummala ta haɗa musu kayan su, Mus'ab ya wuce da su gida. Bayan sun dawo gida suna zazzaune a falo, Daddy, Momi har Khadija su Mus'ab, sai Daddy ya kalli Dija ya ce, "Khadija, ki ba mu labarin ki." Khadija ta kalle shi ta yi murmushi, duk da ba ta son ana tuno mata rayuwar da ta yi a gidansu, saboda ranta na yi mata babu daɗi. Haka ta daure zuciyarta ta shiga ba su labarin komai, duk abin da ya faru da ita da irin azabar da Inna Jamila ta yanka mata, ta ƙarasa labarin tana kuka. Daddy ma ya saka handkerchief ya share hawaye don ta ba shi tausayi, bai san sanda ƙwalla ta zubo masa ba. Momi ta kalle shi ta ce, Alhaji, yanzu kai ka yarda da duk abin da ta faɗa? Ka san yanzu fa duniya ta lalace, yaran yanzu ƙaryar masifa ce a bakin su idan suna son a riƙe su." Mus'ab kuwa zuciyarsa farin cikin ransa cewa yake, ashe ma ba ta da wani gata. Lallai zan ci karena babu babbaka. "Kin ga, ki yi mini shiru, ba da ke nake ba. Kar ki ƙara saka min baki ina magana." In ji Alhaji ya nuna Mommy yana magana. Sannan ya kalli Khadija wacce take ta faman share hawaye ya ce, "Kar ki damu Khadija, kin ji? Zan kula da ke, zan jiyar da ke daɗi. Zan ɗauke ki tamkar 'yar da na haifa ta cikina, kuma daga yau kwanan ɗakin ki ya koma ɗakin Isa. Ɗakin ki ya koma ɗakin Ihsan, tare za ku na kwana, komai tare za ku na yi, hatta kayan sawa ma tare za a na yi muku, kin ji?" Khadija ta gyaɗa kai alamun ta amsa da maganarsa, dan ta kasa magana, kuka take ta yi. Sannan Daddy ya kalle su ya ce kowa ya tashi ya bashi wuri dan ya gama magana. Dan ya ga alamun Mommy na son yin magana. Sannan ya tashi shi ma ya wuce nashi ɗakin ya bar su da baki a sake. Mus'ab ya tashi ya wuce ɗakinsa, Ihsan kuwa ta kalli Mommy ta fashe da kuka, sannan ta ce, "Wallahi Allah Mommy ba zan kwana da wannan dabbar ba, jaka ƙazama. Gaskiya an cuce ni." Mommy ta yi murmushi ta ce, "Ai haƙuri za ki yi Ihsan, kin san halin abban ku dai, baya magana biyu. Ja ta ku je ku kwanta, kin san ai mayya ce." Ihsan kuka ta sake fashewa da shi, ta yi sama a guje. Mommy ta kalli Khadija ta ce, "'Yar jan magana mayya, sai ki tashi ki bi ta ai." Cikin rawar jiki Khadija ta tashi ta nufi ɗakin Ihsan, amma tana zuwa Ihsan ta rufo ƙofar da ta saka key. Dija tana tsoro kar ta je ta faɗa wa Mommy ta rufe ta da faɗa. Hakan ta zauna bakin ƙofar ɗakin har barci ya ɗauke ta. Haka Khadija ta yi ta shan azaba kwanan ɗakin Ihsan. Idan ta sami Ihsan ta barta ta shiga ɗakin, to a ƙasa za ta kwanta komai sanyi. Idan kuwa asuba ta yi, to kuwa Ihsan da ruwan sanyi za ta tashe ta. Azaba kala-kala babu wadda Ihsan ba ta yi mata. Kuma kullum Khadija ita za ta gyara ɗakin, ta wanke ban ɗaki, amma Ihsan duk ta hana ta. Ta hana ta faɗa, ta ce za ta kashe ta muddin ta ce tana yi mata azaba. Idan Daddy ya tambayi Khadija babu wata matsala.
Babu, har a ɓoye yake kiranta ya tambaye ta, amma sai ta ce masa babu komai, babu abin da Ihsan take yi mata. Kamar kullum yau ma Khadija ta gyara ɗakin Ihsan, tana zaune tana ɗan hutawa. Momi ta zo ta same ta ta ce, "Khadija, tashi ki je ki share wa Mus'ab ɗakinsa tunda na ga aikin gama da nan." Khadija babu musu ta amsa da "To. To Momi," sannan ta tashi ta nufi ɗakin Mus'ab. Tana zuwa daidai ƙofar ɗakin ta yi salama, amma ta ji shiru, sai ta tura ƙofar ta shiga. Tana shiga idon ta yi mata arba da Mus'ab daga shi sai gajeren wando.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.